Wannan wajen ya zama matsala ga mutanen anguwa. Na farko, ga wajen ya cika, kuma ana samun ruwan sama, ruwan saman na hawa tituna da sauransu. So wannan ka iya jawo ambaliyar ruwa a unguwa ya ma mutane ɓanna. Muna kira ga gwamnati da ta zo cikin gaggawa ta duba mutanen Mahuta, a gyara mana wannan kwalaro da suke zubar da ruwa, sannan a ƙara mana wannan hanyar domin mutane samu sauƙin harƙalla da mutanen wasu unguwanni.
Muna fatan wannan gwamnati mai adalci da take mana wannan aiki a garin Mahuta, to muna taya ta, muna jin daɗin ta sosai, mai taimakon talakoki. To amma duk da haka yanzu gashi an zo gyara dai, culvert ya ɗan taru, ƙasa ta ciccika mashi. To muna tunanin, muna gudun mene da ake ce mashi zaizayen ruwa, kar ya zo ya shiga har ya shiga gidajen mutane. Muna fatan dan Allah dan Annabi ta taimaka mata, ɗauki mataki akan wannan abun.
Eh, to a zahirin gaskiya an yi mun gani, domin kuwa aiki ya kai tudu, saura kawai ya zo gangara ne. To muna kira gwamnati da Allah ta zo ta tallafa mana a nan cikin garin Mahuta, domin kuwa in har ba a karasa wannan kwalbatin da aka fara ba, ruwa zai iya shiga gidajen mutane har ya ringa illata mana, ga a rasa da me za a ji a ciki.
Kan wannan maganar hanyar ruwa, ƙasar nan da ake ta zubawa, wasu na toshe ramukan ruwa. Dama can baya ma da ba hanyar ruwa muna ta fama da ambaliyan ruwa a gidaje. To yanzu kuma an mana kwalbati. To gashi kuma yanzu ƙasar nan da aka zuba, wasu suna rubtawa cikin kwalbatin, suna toshe hanyoyin ruwa da sauransu. Muna roƙo gwamnati ta taimaka, in Allah sa wannan aikin ya kammalu kafin damana ta abin nan, alhamdulillah, muna godiyan Allah.
Mu ba a taɓa samun gwamnati ma ta kalle mu ta ɓangaren hanya ba gaskiya. Mun ji daɗi sosai yadda muka ga an zo an fara hanya, kuma gashi nan aiki yana ci gaba, amma muna.